Tarbiyyar yara ya shafi mutane da dan dama, amma iyaye su ne farko. Babu shakka tarbiyyar yara ya shafi malamai wanda suke koya masa addini, da wanda suke koya masu boko, da kuma wanda makota wanda Allah ya hada su tare. Dole ne su taimaka su ga duk abubuwan da ake na makuntaka a yi abin da zai lalace yara ba. Kuma uwa ba gwamnati, makarantu gwamnati da duk abin da ya shafi abin da zai lalace yara, ƙwaya da za a shigo da shi, ganyen da za a shigo da shi, zuba yara cici da adamu ba damu da su ba. To Allah zai tambayi gwamnati akan waɗannan abubuwan. To amma iyaye su ne farko wanda Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Da su dai karara ku kare kanku da iyalanku akan wuta wanda garwashinsa shine duwatsu ne da dan adam.